Mu ci gaba karatunmu don akan rahaman nan gobe ma za mu zo kamar yanzu ba zai kare ba. Ayoyi da aka ware aya ya kai kimanin 200 da wani abu, har yanzu a 50 muke, ko aya 100 ba mu je ba. To amma ga wani malami ya bada falala, zan gaya muku tun da kasin ne ko mutum zai iya ji, kuma sai mu riƙe hima na rahamar shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan littafi da yake magana sunansa Rauratul Muhibbul Fani, sunansa kenan Rauratul Muhibbul Fani fi ma talaqainahu min shaykhina Abil Abbas At-Tijani, abinda aka cirato a bakin Shehu Ahmad Tijani, aw Mawahibul Mannan lil Ayan Sufiya wal Ikwan, duk sunan littafin ne. Ko a ce Mawahibul Mannan lil Ayan Sufiya wal Ikwan, wanda ya buga littafin sunansa Al'allamatul Arifu Billah Sayyidi Muhammadu bin Mashari As-Sa'isi Al-Husaini rahimahullahu wa radiya anhu. A cikin falalan da ya bayar ya ce wa fi Jawahir al-Gausi, ya zo littafin da ake kiransa Jawahir al-Gausi, ja'a zata yawmin ja'a a arabiyyin, wani balarabe ne ya zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin sayyidina Rasulullahi. Wa kala ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya manzan Allah, na hannu na sukun fil badiyati, mu mazauna ƙauye ne, wal ma'idatu wal madinatu ba'idatun alaina, ya ce Madina yayi nisa mu zo Madina, la nasadi ba ma samun dama mu halarci sallan Juma'a Madina, dulluna ala amali, kai shiryar da mu ga aiki, nukbir bihi badiyatina, wanda zamu ba mutanen mu na ƙauye labari, fa naita gilu bihi mu shagala bihi. Faƙala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ce idza dalati shams, in dai rana ya leƙo ranar Juma'a, to sallah raka'a ne, ka sallaci raka'a guda biyu, ta garawa fi raka'atul ula, raka'an farko ka karanta ba da Fatiha, bayan Fatiha qul a'udhu bi rabbil falaq, wa bi saniya raka'a na biyu bayan Fatiha ka karanci qul a'udhu bi rabbin nas, wa ba da salami, bayan sallama ta garawa ayatul kursi wa sab'a marratin, ka karanci kursi kafa bakwai. Abin da ya gaya masa kenan. Sun mata kuma sannan ka sake tayi wato sallah arba rakatin, ka sake sallar raka'a guda huɗu, da wancan ka gama ya zama shida. A karanta garawa fi kullu raka'ati, kowane raka'a ba da Fatiha, bayan Fatiha za ka karanci idza ja kafa ɗaya, wa qul huwallahu ahadun kamsa wa ihrina marratin, qul huwallahu ahirin da biyar, idza ja ɗaya, qul huwa ahirin da biyar, da haka za ka yi wayannan guda hudun. Wa ba da salami, bayan sallama ta kulu ka ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70 marratin, so marra 70. Summa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce billazi qalbu Muhammadin biyadihi, yadda ya ce na rantse da sarkin da ran Annabi Muhammad yake da ikonsa, kullu mu'minin, dukkanin mu'mini, minar rijali, daga mazaje, wan nisa'i, da mata, yi sallah bi hadha salati, in dai mutum ya sallaci wannan sallah ala hasaba ma umirtu bi, gwargwadon yanda muka yi masa umarni yayi wannan sallah yawmal juma'a, ce ranar Juma'a, fa ana ramina lahul, annabi yace na lamunce masa aljanna, annabi yace ni na lamunce masa aljanna. Tunda dai rahamar ake magana, to ga nabulan da idan kai sai da na Rasulullahi yace to ya lamunce maka aljanna.
Sallallahu alaihi
Ina fata kuna fahimta. Walam yaqum min masallahu, mutum ba zai tayi daga inda yayi sallah ba illa magahuran lahu, sai Allah ya masa gafara. Wa yunadi munadi min tatil arsh, a ƙarƙashin al'ari mai hela zai yi hela, yace ya Abdullah, ya bawan Allah, isa ni bal amala, ka faru wata aikin, fa inna la qad ghafara laka dhunubal mariyati wal atiyati, zunubinka wanda ya shuɗe da wanda nan gaba zai zo duk Allah ya ma gafara. Fa in qudirta tanfazu min akdar, da mutum zai iya kewayewa ya huda rahamar Allah ya kure, to da an yi wala tadiru, sai dai rahamar Allah ba a iya kure shi. To fanzur, ka duba kaifa ta'amalu, yadda zaka yi aiki. Wata asali li hadhihi musalla hadhihi salati, duk wanda ya sallaci wannan sallah, sawabu tawrat, sai an baka ladan ka haddace a Taura, wal Injila da Linjila, wal Qur'ani da Alqur'ani, wa sawabu siyamu dari, za a baka ladan kayi azumin shekara guda, wa sawabu daifina, da ladan masu dawafi a ɗakin Kaaba, wa Baitul Muqaddas, da wanda suka yi dawafi a Baitul Muqaddas, wa Baitul Madina, da masallacin manzon Allah.
Ka annahu bana, sai an baka lada kaman ka gina masallacin annabi da hannunka. Duk masallacin na manzon Allah kaman kai ka gina, kana da wannan lada. Wa yaktubu lahu sawaba bi adalil hajari, duk iya adadin dutsen da yake duniya za a baka lada irin wannan. Wal madar da hoge, wa waraqu shajarati da ganyen itaciya, war ramlu sahara'i da rairayin da yake duniya, wasu wabul anbiya da ladan annaba min ladun Adama ila Mustafa, min ladun Adama Mustafa ila Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tun daga annabi Adam zuwa sayyidina Rasulullahi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce hadha li kulli ahadin, wannan nabulan an ba kowa, laysa magzusun bil ara, wai ba sai balaraban nan kadai ba, fil badai a dandalan Maka. Fa qamat Ummu Zaid, sai mahaifiyar Zaid dan Sabita ta tashi, wa da ba da hawlul arabi, ake kewaye bayan wannan balarabe. Wa qala, tace ma asala lana haza, ba mu sadu da wannan falala ba illa bin ka, sai a dalilin wannan balarabe. Wa dawo Abdurrahman ibn Auf sau baini, Abdurrahman dan Auf ya bayi riguna guda biyu, wa alhun dirhami, ya ɗauki dirhami 1000 ya ba wannan balarabe. Wa rajulan akarin, wani mutum shi ma a dawo sauban ya bayi riga wa 70 dinarin da dinarin 70. Farajal arabi, wannan balarabe ya juyo farihan yana mai murna ila qaumi, zuwa ga mutanensa. Wa bar la hadhihi salati, kuma gaskiya falalan wannan sallah duk wanda yayi ranar Juma'a, la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya san falalan sai dai Allah. Eh, fa man shaka bihi fa huwa kafirun, na'uzu billahi. To da wannan muka ƙaryance muku, za mu koma kuma kama ayan tafsirin mu ci gaba. Eh, wannan kuma daga baya kowa sai ya nema, an yi kuma kowa izini. To mu je, na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah. Kataba ala nafsihi rahmata la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Alladhina kasiru anfusahum fahum la yu'minun.
To kataba ala nafsihi rahmata, a nan muka faɗaɗa, kuma fagen yana da tsawo, dan idan za a fassara wannan aya mu jawo ayoyin da suka yi magana a kansa sai mun ja aya 260. Sannan kuma hadisi da yake ƙarƙashinsa muna da hadisi kusan kimanin 70. Sannan mu faɗi kuma falalan darajar rahamar. Taman jama'a sun zo sauraron karatu, tunda an faɗa rahamomin Ubangiji kowa ya ji, to Allah sarki ne dai a dunkule mai yawan rahama. Kuma Allah maɗaukakin sarki la yajma annakum la wal qasam ne, wallahi Allah yayi rantsuwa zai tara kowa da kowa ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar gobe kiyama. Fi ne ila ne mai ma'anan fi yawmil qiyamati, ranar gobe kiyama, li jazikum bi amalikum, ko a saka masa da aikinsa. Abin da yasa Allah ya rantse zai tara, dama zai tara, amma akwai abin da zai baka mamaki. Wani mutumin ya zama ƙasa, wani ma wuta ne ya cinye shi, wani ma ruwa ne ya cinye shi, wani ma irin irinsa ma babu. Taman tun daga annabi Adamu zuwa yau sai an tada kowa. Bayan an tada kai, kamanninka na duniya shi za a baka a lahira, da kamanka da tsawonka da wayanka da yadda dai kake haka za ka tayi. Kuma an taye ka kasan kai ne, kuma in kaga wancan kasan ba kai ba ne. To Allah ya wannan rantsuwa idan aka tayi fa, a yanzu a duniya a Nigeria kaɗai mun kai kimanin mutum miliyan 190. To kuma ƙasa daban-daban wajen 300 ne. Yawan mutanen duniyan nan, yawan duniyan nan sai mun kai dubun mutanen duniya in bai fi ba, sai ya kai dubu na haka. Kuma Allah zai tada kowa. Kuma wato iko na Allah, abin da za ka tsorata idan ana wa kai kaɗai shari'a, karka ce wa yawan mutanen zai sa a manta da kai. Yadda ake kula da kai haka ake kula da kowa. Daga ƙarfe 9 zuwa 11 an gama. Idan a wuta kake kana wuta, in aljanna kake kana aljanna, Allah ya riga ya gama. Shine sarautan ai, ya isa da kowa. Daga an gama kuma duk abin da kai a duniya, idan an tsaye da kai kai kaɗai, Allah sai an yi kamar shekara 1000 a kanka. A cikin lokaci gangane kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai Allah ya nuna ma duk abin da kai. Nan gaba kuma idan an soka da rahama, shikenan bawa sai ya nuna ya amince na ya Ubangiji. Allah ya ce shikenan, to yanzu ya kake tsammani? Ya ce a Ubangiji ne me nake tsammani? Sai wuta. In ya kalle ka da idan rahama ya ce shikenan, akai aljanna.
Kana da wani wayo babu, sai ya ce to a tafi da aljanna shikenan, sai a kai ka. In mun duba wannan, kullun ka dinga zama da kunyar Allah da tsoronsa, baka san yadda zai yi da kai ba. Kana tsammanin zai kai ka wajen, ya ga dama sai ya kai ka aljanna. Ran da zai kai ka aljanna kunya ne zai kama ka, kace dama a duniya na bi shi. Wanda kuma yana jin shi wani ne, yana ji da kansa, kuma sai a kai shi wutan. Yana tsammani shi dan aljanna ne, sai Allah ya tattara ya jefa shi a wutan. Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Abun Allah ba a rage Allah komai ba. Wanda kuma kana masa kallo na cewa shi ba komai ba ne ba, man Allah bai san shi ba, to agun Allah kuma in wata juyin ya zo sai ka ga shine wani a gurin Allah. Haka al'amarin Allah yake. Sau da yawa annabi ya faɗa, za a ga mutum busu-busu da ƙura, amma agun Allah kuma in ya faɗa, Allah sai ya amsa maganarsa. Akwai bayan Allah da Allah ya ware su, su dama haka Allah ya so su da shi. Akwai rijalil gaibi, mazaje ne wanda Allah ba wanda ya san su sai Allah. Za a ga mutum ba komai ba ne, ka gan shi bishasha, ka gan shi kamar mahaukaci yana yawo a juji, kuma su suke manya a fadan Allah. An je lahira sai abin ya baka mamaki, neman ka gan shi ma ya zama aiki. Irin sa a Waisul Karni, tun da yake duniya bai taba sa riga wuya ɗaya ba. A Waisu bin Amiru ba bai taba sa riga wuya ɗaya ba. Shi kullum bola yake bi. Idan ya bi bola, in ya ga rigansa kullum ɗinke-ɗinke ne rigan, in nan gurin ya gaji sai a cire gurin kuma a sa wani maho a canja gurin. In nan kuma ya tsufa sai a canja gurin da a bola kuma zai nemo fa sai ya canza, don baya so mutane su baya kar su baya haram. Da haka ake rayuwar. Amma manzon Allah yana zaune a duniya, in ya tayi yi mutumin Yaman ne, in ya haka annabi sai ya ce ina jin kanshin Allah fa a nan ɓangaren, ina jin kanshin Allah. Abinda ake nufin mujazi ne, ina jin kanshin wani bawan Allah a nan wajen. To dai da annabi yana begensa, hi da manzon Allah ba su yi da huɗu ba. Annabi sai wasiya ya bari, ya ce jama'a ku je ku zauna, yara ku zauna za ku ji. Ya ce jama'a ni zan koma ga Allah, in ji manzon Allah. Ya kira sayyidina Umaru da sayyidina Ali. Annabi farkon abin da ya fara, hulansa ya cire haka. An ɗauka su za a ba, annabi ya ce a ba ku ba, ga wannan hulan na ba ku shi. Wani bawan Allah zai zo bayan na bar duniya, in ya zo shi ne zai sa hulana. Kuma ku sahabban manzon Allah, annabi ya gaya musu ya ce in ya zo ku nemi gafara a gunsa. Shi bai zauna da annabi ba, bai zamani da annabi ba, amma wanda suke dab da annabi aka ce su nemi gafara gurin wannan idan ya zo. Haka annabi ya bar wasiya ya ajiye masa hulansa. Manzon Allah ya koma ga Allah. A zamanin sayyidina Umaru, a Waisu bin Amir al-Qarni bai zo ba. A zamanin sayyidina Abubakar bai zo ba, sai a zamanin sayyidina Umaru. A zamanin sayyidina Umaru, sayyidina Umaru ma a shekaran da zai koma ga Allah, a shekaran nan ne da aka yi aikin haji ya tambaya jama'a, a ma'aikatan nan da suka zo aikin haji a he babu Uwaisu bin Amir al-Qarni? Ya tara mutanen Yaman ya tambaye su, suka ce mu dai a gunmu Uwaisun da muke da hima kai bai kai ma har a neme shi ba. Wannan dai mun san a matsayinka na Amirul Muminina, wannan wanda muke tunanin kai wannan har bai kai ma ka neme shi ba. Sai ya ce yana ina? Ya ce mun bari yana can yana mana kiwon raƙuma a jeji. Sai na Umar ya ce mu je. Ya ebi mutane da hidda sai da na Ali aka je gunsa yana kiwon raƙuma. Suka zo suka ce bawan Allah waye sunanka? Ya ce Abdullahi sunana, bawan Allah Abdullahi. Suka ce kulluna abidullahi, ai ba kai kaɗai ba, dukkaninmu bayin Allah ne. Menene sunan da mahaifiyarka ta raɗa maka? Wane ne sunanka? Kai ne Waisu? Ya ce to mutane dai haka suke ce mun, mutane dai haka suke ce mun. Ya ce abin da ya kawo mu gunka, annabi ne ba mu labarinka, amma ko wasu alamu da manzon Allah ya sa mu gani. Dama annabi ya ce in kun je neman sa yayi barasu ya warke, amma akwai alaman kaman tabo na kwandala ɗaya a nan kafaɗansa ragowa da bai warke ba. To yi ne aka je aka yaye rigansa, wannan alamar da annabi ya faɗa suka gani, suka tabbatar cewa yi ne Waisu bin Amir. To sai Sayyidina Abubakar da Umaru suka ce to abin da ya sa muka zo gunka, annabi ne mana wasici da kai. Mu abin da ya ba mu mamaki, mu muka ga kai baka zauna da annabi ba, kuma yaya annabi yake ta ba da labaranka haka, kuma gahi mu mun bi ka sanin sunnan annabi. Ya ce yanzu duk sunnonin manzon Allah kun yi aiki da shi? Suka ce ko dai wanda muka sani ban bari ba. Ta Uwaisu bin Amir ya ce da Sayyidina Umaru, buɗe haƙoranka. Yana buɗe haƙoransa ya ga cif 30. Ya ce da Sayyidina Ali, buɗe haƙoranka. Ya buɗe ya ga haƙori 30. Ya ce to ai kun ce kun cika sunnan annabi, ku duba haƙorina. Da ya buɗe wani haƙorinsa na gaba babu shi. Ya ce ai ni tun lokacin da na ji a yaƙi an karya haƙorin annabi, gatari na sa na cire nawa, ai sunna ne na ku kuma na gaba ku cire ba yanzu. A nan ne suka gane, suka ce yau a he cire haƙorin ma sunna ne. Sai a gunsa Umairu ya nuna musu, ya ce to ku buɗe bokin. Kowane ya buɗe rawaninsa, ya ce ga goyinku. Suka ga samun da aka duba nan ga nasa an datse da gatari. Ya ce tun da annabi ya je yaƙi na ji an fasa goyinsa, na ɗau gatari na fasa. Suka ce eh lalle kafi mu sanin sunna. Ana wannan da yi suka ce to annabi ya ce ka nema mana gafara. Ya ce a'a, ni addu'a ta bana yawan mutum ɗaya, in na ta yadda al'umman annabi nake wa, in kuna ciki kuna ciki, in ba kwa ciki ni al'umman annabi nake yi wa, ba na ware wani mutum na masa addu'a na bar wani. Ya ce to nan dai duniya ba gidan surutu ba ne da Allah, gida ne na kasuwanci, ku ban abin da annabi ya ce ku bani, ku ban kayana. Aka ɗauko hulan manzan Allah aka miƙa masa, aka ce ga hulan manzan Allah ya ce mu baka. Uwaisu ya koma gefe ya shinshina hulan annabi, ya ji ƙanshin manzan Allah a jikin hulan, ya goga fuskansa a ƙasa, ya goga, ya ce Allah ka ji ƙan al'umman annabi Muhammadu, Allah ka yi wa al'umman annabi Muhammadu rahama. Sai ya shafa. Daga nan ya musu addu'a yi kenan, suka kama hanya, yi ma ya kama hanya. A zamanin Sayyidina Ali a yaƙin Safaini da yi aka ya taya Sayyidina Ali yaki. La'alla wasu sun ce a wannan yaki ya rasu, wasu sun ce bayan yaƙin ya rasu. To amma dai malamai sun ce bayan yaƙin ma ya samu dogon kwana. To abin da zai faru ga Uwais ibn Amir al-Qarni idan an je lahira, yadda annabi a nan duniya yake, a lahiran ma manzon Allah yana gidan aljanna zai fita. Kuna zai ce yau zai fito a gidan aljanna, mala'iku diyi hankalin mala'iku ya tashi, manyan annabawa hankalinsu ya tashi, da salihan bayi. Manzon Allah ya waiga ya kan mutum biliyan, ya Rasulullah ya ce a zan fito waje ne ku saurara. Sai ya fito ya bar gidan aljanna. Idan ya fito ya bar gidan aljanna, sai mala'iku su zo su same ya Rasulullah, me ya faru ne? Ya ce Uwaisu nake nema a gidan aljanna, na nema ban gan shi ba. Ai ka san ana zuwa ziyaran annabi. To ɗaya bayan ɗaya annabi yana kallon mutanen ba Uwaisu. Sai Allah ya yi wa annabi magana ce ya Rasulullahi, ai Uwaisu baya aljanna ai. Sai ubangiji yana ina? Sai ya ce yana guri na nan, yana fi maka sidikin zaka ja mana.
Fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir.
Sai ai abu Uwaisu baya can ai, yana fi maka sidikin inda malikin muqtadir. Allah ya ji ba zan bari a can ba, ni da himuna ɗan tattaunawa ne nan, an sa mutane aljanna, shi an kira ya zo fada, yana kusa da Allah. To shi ne daga nan sai Allah ya ce, annabi ya ce to yana son ya gan shi a gidan, a gurin Allah. Sai a zo da Uwaisin gaban annabi. Sai annabi ya buɗe baki ya ce a Uwaisu baka nema na ne, ni Muhammadin Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya tari dan a waisu ba za a bari ya bada amsa ba, sai Allah ya tara ya bada amsa ya ce ya Rasulullahi, ni ya gani yasa bai neme ka ba, ni ya gani a waisu ya gani. Shikenan Allah ya tare rigimar. Annabi ya tambaya kuma ga abin da Allah zai faɗa. Wannan yana daga cikin a duniya ba bola yake bi fa, a lahira ku ga matsayinsa. Kuma idan za a shiga aljannan har ila yau sai Allah ya ɗinka mala'ika 70,000 anko. Rigan da Awaisu zai shiga aljanna, mala'ikun duk da yi da mala'ikun suransu irin na Awaisu, rigansu irin na Awaisu, sai an tada mutum 70,000 irinsu ɗaya kayansu ɗaya da rububi zai zo ya fice aljanna. Ka kasa gane waye ne Awaisu, da haka zai shiga aljanna. Ko.
Wannan ne ko wannan ne? Aka ce me yasa ka masa? Allah ya ce a duniya a ɓoye ya bauta mun, saboda haka a aljannan ma zan ɓoyar da shi sannan sa shi aljanna. To wannan ɗaya kenan daga irin bayin da Allah yake ga darajarsa a ɓoye kuma sun ba Allah a ɓoye. To saboda haka a duniya wanda kana ga ba kowa ba ne, a lahira shi zai zama wani. Wanda kana ga a duniya ya sha rawani, ya ya carbi, ya ya kaya, a lahira tsirara za ga yana tsaye a gaban wuta. Allah ba ruwan sa, zuciyar yake kallo. Idan zuciya ta yi kyau, jiki ya yi kyau. Akwai zuciyar da kullun zuciyar Allah ce, akwai zuciyar da kullun zuciyar duniya ake kallo. To kaga ai ba za a yi ɗaya ba ko? Akwai zuciyar da mutum yake kallo kullun, in wani ya samu kaza ni zan samu kaza, in dai wani ya yi daraja zan yi kaza, kullun bakinka wani yi ko wannan kullun bakinsa Allah. Ran da wannan nan bai samu ba, wallahi wani idan wani ya rasa bai yarda Allah ma zai bashi ba. A wani ai tunda yau ba su ba ne, ai mu mun kade, kuma fa ga Allah ka a raye. To yi yasa duk abin da za a yi ka ɗauke tunaninka akan ɗan adam irinka, ka cicciɓa ka mayar Allah. In ka mayar Allah, ɗan adam ɗin kuma sai ya zama sababi. Idan ka sa Allah gaba, kafiri ma sai ya ma sanadin arziki. Idan kuma ka riƙe mutum, sai Allah ya barka da mutumin, ba abin da zai iya yi maka. To yi ne yasa Allah ya ce la yajma annakum, wallahi Allah ya ce sai na tara kowa ila yawmil qiyamati, wannan rana la raiba bihi, babu shakku ranan tana nan tafe. Na'am.
Allazina kasiru anfusahum fahum la yu'minun.
Allazina kasiru, jama'a kun ga wa'inda suka yi asara ga rayukansu, bi ta'aririya, wanda ya bujuro da kansa ga azaba, mubtada ce ga labarin, fa hum la yu'minu, ba sai imani ba. Duk wanda ya bujuro da kansa ga azaba bai imani ba. Shine ka sa duniya a gaba ka manta da lahira, ka bujuro da kanka ga azaba. Allah ya yarda a nemi duniya a nemi lahira, kuma idan mutum zai daure ya nemi lahira to duniya za ta samu. Amma idan an nemi duniyar ba dole ba ce, sai a neme ta ƙaryanta ba duniyan ba lahira. Duk abin da kake a rayuwa ka nufi lahira. Sana'a kuma wajibi ne ka yi buge-buge ka nemi abin da za ka ci ka sha, babu laifi, amma zuciyarka ta dinga ta'allaki da Allah. To amma duk wanda bai yarda da wannan ba, shi ya ce rayuwarsa duniya kaɗai ta kowace hali zai samu, to za a iya barin hanya. Saboda haka yi ne Allah ya ce allazina kasiru, wanda suka sa kansa asara a garin neman duniya suka bar lahirarsa ta kubuce musu. Allah ya ce fa wannan ba su yi imani da Allah ba, a lahira ko ba za ta su da imani ba.
Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim.
Walahu na gari Allah ta'ala ma sakana na abin da zai sauka fil laili cikin dare, wani hari da wuni, ai kulli shay'in dukkanin sa huwa rabbu, shine ubangijinsa Allah, wa khaliquhu shine mahalicin abin, wa malikahu shine mamallakin abin. Akwai abin da Allah yake sauke shi da dare, imma na azaba, imma na rahama, imma na wani jarraba. To ka daina zargin kowa, ka nufi Allah. Idan da dare abin ya same ka, wa huwa sami wa Allah matabbaci ne ga jin kaunin bawa, alimu ko masani ne bima ya ba'alu ga abin da bawa zai aikata. In ya ga dama sai Allah ya daura ma jarraba da dare, a daren ya daura ma jarraba kuma sai ya saurare ka ya ji me zaka ce. Wani a daura masa ciwon hannu, wani a daura masa talauci, wani Allah ya daura masa jinya na rayuwa. To duk abin da aka daura ma in ka ce Allah ne, za ka samu ladan jarraba, za ka samu ladan jinya. Idan an daura ma abin kuma sai ka je ka jingina wani ɗan adam, ko da ɗan adam ɗin ya zama sababi, ba ladan jinyan ba ladan jarrabar. Don Allah ba zai bar mutane haka ba. Wani da dare za a sauke masa masifa, gari yana wayewa, salamu alaikum, amin alaikum salam, wani mahaifinsa ya rasu, wani babansa ya rasu. Shikenan kuma Allah ya gwada ya gani za ka yi imani ne ko ba za ka yi ba. Wani kuma da rana kafin wani ka ji an ce wani ya game da wani bala'i, su wani sun yi hadari. To ga nan ko da dare ko da rana, rayuwar dama haka muke tafi. Idan yau kana lafiya to ka auna gobe fa a matsayin baka da lafiya. Idan yau kana cikin jin daɗi, duk lokacin da kake dariya gaban dai akwai kuka, in ma ba san da yadda kukan za ta zo ba tana nan. Kuma duk yadda.